Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Allah kaɗai ya san iya tsawon lokacin da ta ɗauka tana aikatawa. Na yi nadamar zama da ita Hajiya. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Da na san haka za ta zama, da tun farko ban aure ta ba, kuma ban san laifin kowa ba kamar na mahaifinta, don shi ne ya tsaya kai da ƙafa akan dole sai ta yi aiki, saboda kawai baya son aurena da ita. Yanzu ai sai ya aura mata wanda yake so. Ƙaddarori ne idan Allah ya kawo sai haƙuri, Allah dai ya ƙara tsayewa. Amin, ni zan wuce. To Allah ya tashe mu lafiya. Akwai waina a kula idan zaka ci. A'a, bana son cin komai sai yau sai da safe. Da haka ya fice, Hajiya na kallon sa cike da tausayawa. Ko da ya koma gida, Ulfu da Rafiq sun yi bacci, Kulsum ne kawai a falo, ta ƙura wa TV ido, duk hankalinta ba nan yake ba. Shigowarsa ya sa ta ɗago ta kalle shi, fuskarta da yanayin damuwa. Har ka dawo? Eh, ke kaɗai ce a falon? Eh, me Hajiya ta ce maka? Ta ce idan na zo na cire miki kunne guda na kai mata. Ya faɗa yana jan kunnen ta har sai da ta yi ƙara. Ko ni ma ta ce na kai mata hancinka. Ta ja masa hanci ta tashi da sauri daga gurin. Ƙyalƙyalewa ya yi da dariya yana kallon kunkunrunta. Kulsum, zo nan. A'a. Dan Allah, a'a. Ta nufi ɗaki da sauri ya bi ta yana dariya. Washe gari da wuri Kulsum ta tashi kamar yadda ta saba, sai da ta ciro musu uniform ta ɗora musu saman kujera, sannan ta nufi kicin ta haɗa musu breakfast. Har ta gama haɗa breakfast ɗin, tunanin Rashida take, tana ganin kamar Hilal bai kyauta ba idan bai bar ta je ta ganta ba. Sai da ta zuba musu abinci a kula sannan ta shiga ɗakin su ta tashe su. Ulfa ta fara tasarwa ta miƙe tsaye tana girgiza ta. Sannan ta shiga tashin Izza. Izza tashi, Izza tashi ku yi shirin makaranta, na gama muku abinci. Ni ki ƙyale ni, ba zan je ba, ta faɗa a tsawace tana jan bargonta ta ƙara rufewa. Kulsum ta sake taɓa ta ba, sai kawai ta shiga da Ulfa ta haɗa mata ruwan wanka ta fito ta nufi ɗakin doctor. Zaune tare da shi yana karanta saƙon Rashida ta aiko masa daga bakin ƙofar Kulsum ta tsaya ta ce, "Doctor, Izza tana fushi har yanzu." Ya ɗago ya kalle ta, kamar ya, me ta ce? Wai ba za ta je makaranta ba. Me? Ba za ta je makaranta ba? A kan me? Wani irin nonsense ne? Ya aje wayar da ke hannunsa ya nufi ɗakin nasu. Kulsum na biye da su a baya, sai da bata ƙarasa shiga cikin ba ta tsaya daga bakin ƙofa. Yana shiga tashinta, tana jin muryarsa ta buɗe bargon ta buɗe fuskarta a takure tana kallon sa. Tashi ki shirin makaranta. Kika ce ba za ki makaranta ba. Zan je. Ni ba na son tana tashi na ne saboda ni ba na son ta. Ammi ta faɗa min ita ce ta kore ta. Ba ka son Ammi, anti kake so, kuma ba za ka sake kai mu inda take ba, sai dai mu zauna da anti, kuma ba za ta sake zuwa nan gidan ba. Ni ba na son ta Daddy, na tsane ta. Buge mata baki Hilal yayi. Ya katse mata tsawa, ya daka mata tsawa. Kar na sake jin bakinki ya furta irin wannan kalamin. Tashi ki je ki shirya zuwa makaranta ko na zane ki yanzun nan. Da sauri ta tashi ta shige banɗaki tana kuka. Kulsum da ke tsaye jikin ƙofa ta yi saurin barin gurin ta nufi ɗakinta. A gaban madubi ta tsaya tana hawaye, zuciyarta sai bugawa take. Motsin shigowar dakta ne yasa ta yi saurin juyowa ta kalle shi. Dakta, ka rabu da Rashida ne? Ya saka hannu aljihu yana ɗaga mata kai alamar eh. Me yasa? Hakan shi yafi dacewa. Dan Allah ka dawo da ita, yaranta suna buƙatar ta. Ta faɗa muryar ta na kuka, hawaye yana mata zuba. Motsowa ya kusa da ita ya dafa kafaɗunta yana magana a hankali. Ba sa buƙatar ta matuƙar suna tare da ita. Ba sa buƙatar ta matuƙar suna tare da ke. Na yarda da ke, zaki ba su tarbiyyar da ya kamata kuma zaki kula min da su. Ba zan taɓa mai da Rashida ko da hakan yana nufin ƙarshen rayuwar yarana ne. Me ta aikata maka haka? Ya rungume ta sosai a jikinsa yana shinshinar Yana shirin mantar da ita zancen da suke, sai ganin 8 saura ya bar ɗakin. Ko da ya fita duk suna falo suna jira. Izza idonta ya yi ja sosai, daga ganin alamun kuka ta yi sosai, amma sai kamar bai kula ba. Har ya kai su makaranta bai yi ma Izza magana ba balle ya rarrashe ta. Daga makaranta ya wuce asibiti don jin kiran da Rashida take masa. Sam bai ji wani abu a ransa ba na tsoro ko kuma na tunanin irin abin da 'yan uwanta za su masa. Mahaifiyar ce tara a ɗakin tare da babanta sun dasa ta a gaba, ita kuma sai rusar kuka take. Dadinta na ganin Halil kansa kamar zai dake shi. Me ka zo yi cikin asibitin nan? Me ya kawo ka mara mutunci, mara tarbiyya, wanda bai san halacci ba? Sai yanzu da ta gama zazzage maka mahaifarta don ka auri wata zaka sake ta. Daman can bana son auren ku da ita, ban yarda da tarbiyyar ka ba. To a yanzu sai ka aura mata wadda ka yarda da tarbiyyarsa. Dan ta cika ida za ta iya auren wanda kake so. Mummy ta yi saurin riƙe hannun mijinta ganin yadda ya ware zai zabga wa Hilal mari. Kar ka so ma ka faɗa min maganar banza. Ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya jarabce ka da son Rashida, kuma wallahi ba zan bari ta koma ba tunda ka ci amanar ta. Ni ma ba zan komar da ita ba, Daddy. Ni ma ba zan koma ba, Daddy, ni ce na nemi ya sake ni kuma yanzu ni ce na kira shi, akwai abin da zan faɗa masa. Dan Allah ka bari na yi maganar da shi, Rashida ta faɗa cikin kuka. Wata muguwar harara mahaifiyarta ta watsa mata kamin ya fice. Wata muguwar harara mahaifinta ya watsa mata kafin ya fice shi da Momi idonta da ke cike da hawaye. Cikin shekar kuka Rashida ta kalli Hilal ta soma magana da shi tana jan zuciya kamar, Hilal, ka san ina son ka, shi yasa ka yi min haka ko? Duk irin zamantakewar da muka yi da kai haka za ka yi min. Ta yaya kake tunanin zan rayu babu kai? Ta yadda kika rayu da wani a lokacin da nake tare da ke, haka za ki rayu da wani a lokacin da ba ni. Ƙaryar so kike ma Rashida, tunda har kika iya aikata zina da wani namiji bayan ban rage ki da komai ba. Ni ba dutse ba ce Hilal, dole akwai lokacin da zan buƙaci wani a kusa da ni. A lokacin bana gida, idan na yi kwalliya sai dai mutanen ofis su yabe ni. Su za su gani ba kai ba, kuma dole ce ta sa na fara aikatawa abin ya zame min jiki. Faɗa min, da wa kike tarayya? Ba zan faɗa maka ba, amma ina son ka san da wani abu ɗaya. Har abada ba zan daina son ka ba, kuma ina roƙon alfarma kar ka faɗa wa kowa sirrina. Ba zan faɗa wa kowa ba, kuma ba saboda ke ba, sai dai saboda ‘ya'yana. Ba za ka sake jin daɗin rayuwar aure ba Hilal. Iya rayuwar da muka yi ita ce jin daɗin aure. Wallahi Kulsum ba za ta mallake min ‘ya'ya ba. Idan har ban zauna da kai ba, babu wata mace da za ta zauna da kai a duniya da sunan rayuwar aure. Baka isa ka raba ni da ‘ya'yana ba, wata mace kuma bata isa ta maye gurbina ba. Motsowa ya kusa da ita cikin zafin rai zai mata magana, sai ga Asmi ta shigo ɗakin, sai kawai ya juya ya fice ba tare da ya faɗa mata abin da ya yi niyya ba. Da sauri Asmi ta ƙaraso kusa da ita dafa ta. Ke lafiya Hilal yake kuwa? Wai jiya bayan na bar nan asibitin na ji mummunan labari, da gaske ne kuwa? Kwantowa ta yi Asmi na kuka, da gaske ne Asmi ya sake ni. Me kika masa? Ban masa komai ba, haka kawai ya sake ni. Sharrin kishiya ne. Ai kin san yadda mijinki yake son ki, ba zai sake ki haka nan kawai ba. Wani asiri ne aka masa. Ba zai maida ni ba, shikenan ƙarshen aure na da shi. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Allah ya sa ki ji sauƙi da wuri. Kin ga malamin nan da na kai ki gurinsa? Wallahi ki koma yayi miki aiki a gigita Hilal zai mai da ke. Zan koma ya min aiki amma ba na Hilal ba ya mayar da ni ba, sai dai na wani abu daban. Na riga na yafe Hilal har abada. Kar ki ce haka dai. Allah ya baki lafiya. Ƙara fashewa ta yi da kuka ta kunkume Asmi tana jin wani irin zugi da ke zuciyarta. Amira. Daga ita sai tawul ta fito daga banɗaki, ta zo ta zauna gaban miro tana taje kanta, sai da ta gama shafa mai ta yi kwalliya sannan ta kalli Gaison da ke kwance saman gado yana kallon ta ta ce, amma ka san matan nan ta raina mana hankali? Sai da ta sa muka bincika ko waye likitan sannan ta ce mana wai ta fasa. Manta da ita kawai, akwai wani aiki da za mu je Abuja jibi. Akwai wanda ya kira ni kuma na san za mu samu kuɗi da yawa. Ta baro inda take zaune ta nufo inda yake tana ware ido. Da gaske? Na taɓa miki ƙarya? A'a, kawai ina tambaya ne. Ka san yadda Abuja take. Eh, shi yasa zan je da ke ai. Rungume shi ta yi cikin jin daɗi, shi kuma ya shiga shafa jikinta. Namra. Cikin wani irin kuwa ta isa gida, yau duk wani tsoro da take na gidan bai ziyarce ta ba, da baƙin cikin da ke tare da ita ya fi tsoro. Yadda ta ga dare haka ta ga rana, sai ta tashi ta yi sallah ta yi addu'a, sannan ta yi addu'a samun mafita da sauƙi a zuciyarta. Tana gurin ba ta tashi ba har aka kira sallar asuba.
Kasa cin komai ta yi da safe, ji take kamar ta kashe kanta ta huta. Kalaman Asim sun tsaya mata a rai. Sai yanzu ta fara gaskata kalaman Anty Amarya. A yau Asim ya nuna mata ko waye shi. Ya buɗe mata sirrin da ke ransa, sannan ya zarge ta da abin da wani bai taɓa mata ba. A yau ta tabbatar da ta yi zaɓen tumun dare, sai a yanzu take ganin laifin zuciyarta. Me yasa kika bari na kamu da son wanda ba dan Allah yake so na ba? Dan me baki bari na so waninsa ba? Duka yaushe muka yi aure da shi, amma yau ya sauya min, ya nuna min abin da ban taɓa mafarki ba. Yanzu ya zan yi da raina? Na bar karatuna saboda shi, na zo garin da ban san kowa ba saboda shi, amma duk ban masa ba. Ita kaɗai take magana da kanta, tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ba ta jin a yau za ta iya kwana a Katsina, don a yau ba ta buƙatar kowa a kusa da ita sai ‘yan uwanta da mahaifiyarta. Ta san ko hira kawai ta yi da su zai rage mata damuwa sama da zaman kaɗaici da take ciki a yanzu. Tashi ta yi ta matsa kusa da inda ta ajiye ‘yan komatsanta. Jakar da ta buɗe ta ga kuɗin da ya mata saura. Sai ta shiga ɓangaren baki ta ɗauko sarƙa da wayar ta saka a jakar, ta sauya hijabinta, ta jawo ƙofar ɓangaren bakin ta fito tana kuka. Sai ta tare Napep ta shiga, sannan wani tunani ya zo mata: idan ta koma gida da wani ido za ta kalli Anty Amarya, me za ta ce wa Abba? Masu jiran su yi mata dariya ta san za su yi, har ya kai ta tasha ba ta samu a kanta mafita ba. Sai dai hakan bai hana ta shigar motar Sokoto ba, tunda ba ta da wani wurin zuwa sai can. Abdul yana zaune ƙasan kafet yana cin abinci. Ummi da ke zaune saman kujera ta tsare sa da ido tana kallon ɗan nata cike da tausayawa. Sai da ya gama cin abincin sannan ya kalle ta yana murmushi. Ami, wannan kallon ai sai ki tsorata ni. Gani zan je Abuja gobe, ai sai ki sa na yi tunanin ko mutuwa zan yi. Ɗan murmushi ta yi ta kawar da kai. Kawai ina tausayin ka ne, jiya da zafin jiki ka kwana saboda tunanin raye yarinyar nan. Ina fatan ina da wani abu da zan yi a kai, kar ki damu. Ni ai haka jikina yake. Mutane suna cewa ba komai ba ne dan ka ji mutum da zafin jiki. Ba irin haka zafin ba, wancan ɗumi ake nufi. Kuma shi ma mace ne ba namiji ba. Dariya ya tashi tare da plate ɗin. Ummi kenan. Ni fa bani da wata damuwa yanzu sai ta mai martaba. Zan yi magana da shi, ai na faɗa maka. Kawai dai ka samu nutsuwa kuma kwantar da hankalinka. Zan gwada insha Allahu. Ni Allah ya sa ma Abuja nan da zaka je ka haɗu da wata wadda zaka so fiye da wannan ma. Ai gurin aiki za mu je ba gurin hutawa ba. Idan kuma kina son na ɗauko miki soja shikenan, sai na auro soja. Wani tsaki za ta ɗauke kai ta mayar wurin TV, shi kuma yayi dariya ya shiga kicin. Da yamma lis Namra ta sauka babbar tashar Sokoto, sai da kowa ya gama fitar motar, kasancewa ita ce a can baya, sannan ta fito jiki a sanyaye tana kalle-kalle kamar mai tunanin inda za ta je. A hankali ta cire ƙafarta, ta yi mata nauyi saboda zaman mota, ta fara takawa. Ta doshi ƙofar fita tashar, gabanta sai faɗuwa yake kamar zai fito. Wani abu ta ji ya zo ya tsaya mata a zuciya yana ƙoƙarin danne mata numfashi. Ta daɗe tsaye a bakin titi sannan ta tare Napep ta shiga, sai da ya fara tafiya da ita suka yi nisa sannan ta ɗan karkato ya tambaye ta inda zai kai ta. Ganin bata ce masa komai ba tunda ta shiga Napep ɗin. Hajiya, ina za mu? Shiru ta yi kamar mai tunani, ta ɗauki tsawon lokaci bata amsa mishi ba. Har sai da ya ƙara tambayar ta. Sannan ta ce, Kilafarto Road, gurin Gawon Nama, 200 za ki biya Hajiya. Ok, Allah kai mu lafiya, amin. Ya kai hannu ya kunna waƙar Umar M. Sharif da Duniya Makaranta. Sauraron waƙar take tana hawaye, a hankalinta na tunani gaba ɗaya ya tattara ya koma gidansu da take tunkara yanzu. Abin za ta faɗa masa take ta saƙawa, amma har ta rasa samun mafita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a hankali lokacin da mai Napep ɗin ya kunna kai cikin unguwar. Ji ta yi kamar ta ce ta juya da ita, sai dai idan ya juya da ita, ina za ta ce ya kai ta? Ya isa, ta faɗa lokacin da ta kawo bakin ƙofar gidansu. Sai da ta share hawayen idonta sannan ta ciro kuɗinsa ta miƙa masa sannan ta fita, jikinta har rawa yake irin na tsoro da rashin gaskiya na tare da ita. Sai da mai Napep ɗin ya wuce sannan ta doshi ƙofar gidansu cikin wani irin mugun faɗuwar gaba. Har ta kai hannu ta tura ƙofar gate ɗin, sai kuma ta tsaya tana jan numfashi. Ta fi kowa sanin waye mahaifinta, ta kuma san halinsa. Ba za ta manta furucin da ya yi mata ba, ba ta san iya furucin da zai kai ƙara mata ba. Babu wacce ta faɗo mata a rai sai Gwaggo Kulu, ƙanwar Abba, mahaifiyar Anty Yasmin. Ta san ƙanwar Abba ce, amma Abba yana jin maganarta sosai, kuma ta san yadda Gwaggo Kulu take son ta cikin 'ya'yan Abba. Juyawa ta yi da sauri ta nufi ƙofar unguwarsu don ta can ce ta fi mata samun abin hawa.
Sai da ta kusa ƙarasawa babban titi sai ta ga motar Maryam ta kunno kai cikin unguwar. Da sauri Namra ta kawar da fuskarta don kar Maryam ta ganta, ashe ta yi a banza. Dan baya-baya Maryam ta yi da mota ta leƙo fuskarta, hakan bai gamsar da ita ba. Sai da ta faka motar gefe ta fito, ta fara bin Namra da ƙafa tana kiran sunanta. Anti Namra, ke ce? Juyawa Namra ce ta kalle ta, idon ta hawaye ta ɗago mata kai. Wani irin tsalle Maryam ta yi ta daka ta rungume tana ihu. Wallahi ban ɗauka ke ce ba, na yi zaton wata ce mai kama da ke. Anti Namra, ina zaki? Gidan Gwaggo Kulu zan je, ta faɗa cikin kuka tana rungume da kafaɗar Maryam. Maryam ta ɗago ta kalle ta. Me yasa ba gida? Me yasa ba gida ba? Ba gida kika zo ba? Amma na san Abba ba zai bari na zauna ba, korata zai yi. Maryam ta dafa kafaɗanta. Fushi kike yi? Ta yi shiru bata amsa ba, hakan ya tabbatar wa Maryam amsarta. Wani abin Asim ya yi miki ne? Kar ki ɓoye min komai, Anti Namra, ki faɗa min abin da ya miki. Dan ba zai yi ya taɓa mana ‘'yar uwarmu ba mu ƙyale shi. Bai min komai ba, ni dai kawai na gaji da zaman can ne. To ki zo mu je gida. A'a, ni ba zan je ba. Abba zai kore ni kuma anti ba za ta ji daɗi ba. To ya zaki? Kina da inda zaki inda ya fi gidan ne? Ai gidan babanki ne. Ko yankan naman ki zai yayi gunduwa gunduwa da shi, dole ne ki shiga tunda baki da inda ya fi nan. Ni ba zan je ba, gidan Gwaggo Kulu zan je. To mu je na kai ki, Maryam ta faɗa tana nuna mata motar ta. Kamar ba za ta shiga ba sai kuma ta nufi motar ta buɗe ta shiga, sannan Maryam ta shiga driver seat ta tashi. Reverse ta yi ta juya ta inda ta fito. Sai da suka hawa babban titi sannan Maryam ta kalli takaicin halin ta ce, wani lokacin Anti Namra kina bani haushi da mamaki wallahi. Kina abu kamar ba ke ce yayata ba. Abin da kike yi ko Aisha da take ƙaramar mu ba ta yi ba. Kin san abin da yake cutar da ke? Tsoro da gudun zuciya da ganin ke ba za ki iya ba su ne suke cutar da ke.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.